نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فاللهم صل وسلم على نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Litinin, daren Talata, wanda ya dace da 18 da wata na Shawwal, hijirar jakadan Allah subhanahu wataala dan gata, annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 8 da wata na 6, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Cikin yarda da kaddarawa ta Allah subhanahu wataala, yau kuma Allah ya kaddara muna dawowa karatu a wannan masallaci mai tarin albarka na Al-Furqan, a wannan majalisi mai tarin albarka na karatun littafin Adda'u wad-Dawa na Abi Abdullah Muhammad bin Abi Bakar bin Ayyub al-Ma'ruf ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullahi ta'ala. A wannan littafi da suka bi sani da Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wanda muke gabatarwa a kowace Litinin. Kusan mun doki kafin Ramadana mun tafi hutu, cewa za a je hutun Ramadan saboda a samu ayi ibada cikin tsanaki, sannan kuma a mai da hankali zuwa ga tafsirin Alqur'ani mai girma. Kuma yau gashi Allah subhanahu wataala ya sanya lokacin da aka diba na cewa bayan sati 2 bayan watan Ramadan za a dawo karatu. To gashi Allah ya kaddara muna mun dawo, muna wa Allah subhanahu wataala godiya. Yau za mu tashi darasi na 10 cip cip a jerin darasin da muke gabatarwa na wannan karatun na wannan littafi na Adda'u wad-Dawa. Wannan shine darasi na 10 wanda muna a nan akan mas'ala ta alakar addu'a da kuma kaddara, wanda wasu daga cikin maluma suke kore alakar, suke kore ci tasirin addu'a bisa abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta ya kaddara. Mun karanta faɗin Allah subhanahu wataala: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an. Mun fassara wannan ayar cewa Ubangi subhanahu wataala yana cewa idan bayuna suka tambaye ka game da ni, Allah ya ce ni ina kusa. Muka yi bayanin cewa ita addu'a kashi biyu ce: akwai du'a'u mas'ala, kuma akwai du'a'u ibada. Du'a'u mas'ala ita ce wadda zaka iya roƙon wani, misali, ala sabilil misal, kana saman mashin sai mashin kinka yayi faci, ko kuma isansu ya ida maka, kuma kai kuma baka da kodala cikin aljihu, to kuma sai dan uwanka ya biyo ka gansa, sai ka nemi da ya baka kuɗin zaka sanya isansu. Wannan roƙo du'a'i ne wanda yake na mas'ala, wannan mutun yana iya biya maka buƙatar. Amma du'a ibada shine abunda ba wanda yake iya yin sa sai Allah subhanahu wataala, irin arzitawa da ba da haihuwa da rayawa da makamantar wa'annan ababi. To Allah ce idan bayuna suka tambaye ka game da sha'anina, fa inni qaribun, Allah ce ni a kusa dake. Allah ya ce yana kusa da duk wanda zai roƙe sa. Yace ujibu da'watad da'i idza da'an, ina karɓar kiran wanda ya kira ni a lokacin da ya kira ni. Idan kaga kamar muka karanta cewa faman ulhima du'a faqad urida bil ijaba, ko duk wanda aka kintsa masa yin addu'a to an niface sa ne da a karɓi addu'arsa. Idan Allah subhanahu wataala yana son ya karɓa wa dan annabi Adam buƙata a rayuwa, sai Allah ya sanya masa ya roki Allah, sai Allah ya karɓa masa. Jama'a mun fahimta? Malai ce wa fi Sunan Ibn Majah, ya tabbata a cikin Sunan al-Imam Ibn Majah min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa man lam yas'alillaha yaghdabu alaihi, duk wanda baya roƙon Allah subhanahu wataala to Allah subhanahu wataala yana hushi da shi. Duk wanda baya roƙon Allah subhanahu wataala, ma'ana wanda shi baya iya daga hannu ya roƙi Allah, to Allah subhanahu wataala yana hushi da shi. Wannan hadisin ya gabata mun yi bayanin cewa sihhar hadisin. Wa hadha yadullu ala anna ridahu fi su'alihi wa ta'atihi. Malace wannan yana nuna cewa yardar Allah subhanahu wataala tana tattare da roƙon Allah da kuma yi ma Allah subhanahu wataala da'a. Ma'ana roƙon Allah subhanahu wataala alama ce ta yarda da Allah yake wa dan annabi Adam. Daga lokacin da mutum yawa ya gari a zuciyarsa, idan wani abu ya taso masa a rayuwa yana maida al'amarinsa ga Allah madaukakin sarki, to wannan alama ta cewa akwai yardar Allah tare da shi. Kamar da ya tabbata a ɗaya daga cikin malumai ya rubuta littafi Mujabud Du'a, wanda ake karɓa ma addu'o'i. Akwai wasu mutane da aka yi wasu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu bayan shudewar manzon Allah, wanda idan suka yi addu'a Allah yana karbawa. Wata rana an samu wata baiwar Allah ta karya ma wata ƴar uwarta haure, sai aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce to abunda yake shine qisasi za a yi, tunda ta karya haure za a kare mata haure. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ya sanya wa ƴan uwa qisasi, idan ka jima mutun ka karya masa haure sai a karya maka haure, ka cire masa hannu sai a cire maka hannu. To akwai wani sahabi da ake cewa Usama, ya ce na rantse da Allah ba za a cire mata hannu ba. Rantsuwa yayi da Allah, ya ce na rantse da Allah ba za a cire mata hannu ba. Kuma ka san ai haure, afwan, ba za a cire mata haure ba. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Ta yum kaga mutun kansa yayi kura ya dukulkule, amma idan ya daga hannu ya roki Allah, wallahi Allah zai kuɓutar da shi. Akwai mutanen da idan suka rantsi da ce na rantsi da Allah yanzu sai an yi ruwa, wallahi sai an yi, sauda Allah kar ya kumita da shi cikin al'umma. To wannan bawon Allah yana ciki, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su an zo gaban manzon Allah cewa ga abin da ta yi, an zo da ita, ana zuwa sai Allah ya sanya ma ƴan uwanta sai suka ji sanyi a rai kawai, ko da aka sai jikin su yayi sanyi, suka ce yanzu sun yarda su amshi diya. Kaga Allah ya kuɓutar da shi. Akwai wani da aka yi alqama, A cikin tabi'ai, shi idan suka yi rikici da mutum, mamarsa kiransa take tace dan Allah, dan girman Allah kake wa addu'a, saboda ta san in yayi addu'a Allah yana karɓa. Ko bayyana in yayi mutum addu'a ya ce wallahi idan ka tafi bakin titin ta mota sai ta kabe ka, wallahi sai ta kabe ka. Kun fahimta? A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wasu wa'inda idan aka je wajen yaki, idan ana cin sahabbai, ana cin su da yaki, to sai a lallabo a zo wajen su a ce wani ku yi addu'a. Sai ce wallahi lanansuranna, na rantse da Allah sai mun ci nasara, kuma sai an ci nasara. Rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Akwai bayin Allah da Allah yayi ma wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. To shine malaki cewa duk wanda watan yake daga hannu ya roki Allah subhanahu wataala, to alama ce ta cewa Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. Domin idan Allah bai yarda mutum ba, to baya da damar da zai iya daga hannu ya roki Allah, sai ga komai dubararsa take masa, sai ga kawai komai dubararsa ce. Yanzu irin abin da ya faru da Karuna lokacin da yake fama da talauci, yayi masa kaka gida, da Allah ya wadata sa, sai ke cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Kawai gani yake ilimin sa ne da iya kwarewarsa a kasuwanci, sani shige da fice da al'umma, shi ya san ya samu kuɗi. Kuma wallahi har yanzu akwai masu irin wannan tunanin a rayuwa, gani yake karatu da ya samu da mulki da ilimi duka dubara sace, bisan cewa ba Allah ya ba sa ne a jarrabawa. Akwai wata kaida da ya kamata mu riƙe a rayuwa: duk abin da kaga Allah ya maka a duniya, kowane iri ne, to ka dora shi a min babil ibtila'i, jaraba ka Allah yake so yayi. Duk abin da Allah zai yi mutum a rayuwa, to Allah yana yi ne a kan babin ibtila'i, dan Allah subhanahu wataala ya jarrabi dan annabi Adam. Malace wa hadha yadullu ala anna ridahu fi su'alihi, wannan yana nuna cewa yardar Allah subhanahu wataala tana tare da roƙonsa wa ta'atihi da masa da'a. Ma'ana idan Allah subhanahu wataala ya yarda da mutum, to sai Allah subhanahu wataala ya ba sa dama ta ya dinga roƙonsa dan Allah ya karɓa masa, kuma sai Allah ya hore masa yi ma Allah da'a. Sai ga gashi nan kawai yana duk inda ake karatu zai zo, yana biyayya, yana duk wani abu da yake nagartacce, to yana da alaka da shi. Duk wani abu da yake aikin banza ne, baka samun sa a wannan wurin. Kaga da'a wa Allah subhanahu wataala. Malaki ta wa idza radiya ar-rabb tabaaraka wa ta'ala fa kullu khairin fi ridahu. Idan Allah subhanahu wataala ya yarda, idan ubangiji ya yarda, wanda albarka da ɗaukaka suka tabbatar masa, to fa kullu khairin fi ridahu, dukkanin wani alkhairi yana tattare da yardarsa. Ma'ana idan aka samu yardan Allah subhanahu wataala, to alkhairin duniya da alkiyama yana tattare da yarda ta Allah subhanahu wataala. Samun yardan Allah ba ƙaramin al'amari ba ne a duniya. Ka samu yarda Allah ya lamunce maka. Ai ba Allah ba, ko mai gidanka a shago ya ce wani na yardan maka duk abin da kake so kai, ba sai ka tambaye ni ba. Ka san wannan ba ƙaramin abu ne ko? Barantana mahalicci subhanahu wataala ya ce ya yarda kai. To kuma shi Allah in ya yarda dan annabi Adam fa, to ba kamar irin yardan mutun da mutun bace. Idan Allah ya yarda dan annabi Adam, duk abin da zashi na addu'a Allah yana karɓa masa. Ba gashi ba a cikin hadisi ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basruhu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabshutu biha. Haka Allah ya faɗa, ya ce idan na so dan annabi Adam, sai in zai masa jin da yake ji da shi. Ma'ana duk abunda zaka saurara a duniya, ba zaka iya sauraron abunda Allah baya so ba. Shine ma'anar Allah ya zai maka jinka a rayuwa. Akwai lokacin da zai ga mutum yana shawari, dan dogo dan kida dan sa, sai ga kuma kawai kawai abun ba daɗi, sai ga ya rabu da shi. Kaga wanda saboda mi? Allah ya kasance masa jin da yake ji da shi. An yi lokacin da zaka ga mutum yana taba kidi taba karatu, ana zuwa makaranta kuma ana yan kalle kalle, amma daga lokacin da ya samu yarda da soyayya ta Allah subhanahu wataala, duk abun da yake na sabo Allah sai ga ya tsani wannan abun a rayuwa. Ina batar mun fahimta. Duk abunda ku dibi sahabin da ya zo, yaron da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam matashi, ya ce manzon Allah, annabin Allah, ka bani dama na yi zina.
Ina son ka bani dama, ba abin da nake shawa sai na yi zina. Sahabbai kamar za su kai masa duka, sai annabin Allah ya ce ku bar sa, zo kusa na. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Sai annabin Allah ya tambaye sa, shin kana so a yi zina da mahaifiyarka? Yace la, la wallahi ya rasulullah, ba na buƙatar haka. Kaunar kafa? Yace la wallahi ya rasulullah. Yayar kafa? Yace la. Ma annabi ya zano masa mutane da dama. Sai ce to wanda zaka yi zina da su matar wani ce, ƙaunar wani ce, mamar wani ce. Sai ce to ya annabin Allah, roƙanin Allah subhanahu wataala. Sai annabi ya bugi kirjinsa ya ce ya Allah, ka tsarkake masa zuciyarsa kuma ka kare masa farjinsa. Yace sai dai na waye gari a duk duniya ba abin da na tsana a rayuwa kamar zina. Ya samu yardar Allah subhanahu wataala ne a wannan ɓangaren ko? To Allah subhanahu wataala ya yarda mu. Idan Allah ya yarda mutum ko sai Allah ya kasance masa jin da ganin da yake gani da shi. Mutum ba zai iya kallon abin da Allah baya so ba, sannan mutum ba zai iya doka da hannunsa ba abin da Allah baya so, kuma ba zai iya takawa da kafafunsa ba ya je da hurin da ake samun Allah subhanahu wataala, sai Allah ya dabibiye sa akan sabo. To da'a wa Allah babban babban al'amari ne. Malace kama anna kullu bala'in wa musibatin fi ghadbihi, kamar yadda dukkanin musiba da bala'i yana cikin tare da watan hushin Allah subhanahu wataala. Ma'ana hushin Allah shi yake jayo musiba da bala'i. Hushi na Allah subhanahu wataala yana jayo musiba da mi da bala'i a rayuwa. Allah subhanahu wataala yana hushi. Allah yana hushi, amma ya sifar hushin Allah yake ba mu sani ba. Amma tabbas Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa yana hushi, kuma manzon Allah ya karantar da mu wannan. Kamar da Allah yana farin ciki, ba gashi ba hadisi ingantacce maza ke cewa Allah yana farin ciki fiye da bawan yadda mutum yake tuba wa Allah subhanahu wataala. Allah yana jin daɗi yaga bawansa yana tuba zuwa gare sa fiye da mutumin da yake saman taguwa da abincinsa da komi ya zo cikin tsakiyar sahara, sai wannan taguwar tasa ta kunce masa, ya kwanta yuwa ta addabe sa, yana jiran mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki rayuwarsa. Yana falkawa daga barcinsa sai ya ga taguwar tasa da ta dawo da abincinsa, sai ya kama wannan taguwa ya ce ya Allah, ina maka godiya, kai ne bawa na, ni ne ubangiji ka, min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki. To kuma akwai hadisi nuna cewa wata rana manzo sallallahu alaihi yayi bako a gidansa, sai ya tambaye matansa akwai abinci, suka ce babu komi. Ka dibi gidan annabin Allah ba komi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wa zai sauke bakon annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai wani sahabi ya ce ni ya annabin Allah. A gidansa bai san ko akwai abinci ko babu ba, haka dai kawai ya wakilta saboda bakon annabi ne, ya bari ya sharrafa ya tasharraf ya sauke bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ja su je gida, da ya zo sai ya tambaye matarsa cewa fa na sauke bakon annabi, annabi yayi bako kuma ni na sauke sa sallallahu alaihi wasallam, akwai abinci? Tace kam abincin fa shike da kai matsala, abincin da ke da kai abincin mutum ɗaya ne, kuma ga yara ba su ci abinci ba. Sai ya ce mata abin da za a yi, sai zaki ki lalabi yaran nan su yi barci, amma dai kan bako ko kuma za mu yi jere. Tace to mai gida, idan aka zo aka kawo abinci bakon yana gani baka ci, ba zai ji daɗi ba. Sai ce to sai suka yi kombil da ita cewa idan aka zo aka fara cin abinci ta aje abinci, to fitilan ta dan tunkuɗe ta fadu, sai a shiga cikin duhu wani silensiye yadda ba a gane komi. Haka aka zo aka aje abinci za a fara ci, an wanke hannu, sai kawai ta zo ta yi gaba da fitilar, sai aka shiga cikin duhu. Bakon yana ganin kamar mai gidan yana cin abinci, sai dai ya ɗauko hannu ya sa cikin baki, amma ba komi. Haka bakon manzon Allah ya ci abinci ya koshi, ya tashi ya wanke hannu, shi ma mai gidan ya tashi ya wanke hannu, sai suka tabbatar ya koshi, suka je su kwanta. Da aka zo sallar subahi sai manzon Allah ya ce masa, Allah yayi farin ciki da abin da kuka aikata kai da matarka. Allah yayi farin cikin abin da kuka aikata kai da matarka. Ashe Allah subhanahu wataala yana yi farin ciki kuma yana hushi. To idan Allah yayi hushi, to a lokacin musiba da bala'i take sauka. To kuma abin da ke sa Allah yayi hushi shine a keta alfurmar Allah subhanahu wataala, ayi abin da shi Allah ya haranta. Allah yana jin haushin ya ga mutun yana yin abin da shi Allah ya haranta masa a rayuwa. Malace kama anna kullu bala'in wa musibatin fi ghadbihi, kama yadda dukkanin musiba da kuma bala'i yana tare da hushin Allah subhanahu wataala. Wa qad zakara al-imam Ahmad fi kitabihi az-Zuhd. Al-imam Ahmad alaihi rahmatullahi ta'ala, imam ahlus sunna wal jamaa, ya ambata a cikin littafin sa dake suna az-Zuhd atharan, wani athari. Idan aka ce athara, abin da yake labarin da bai kai hadisi ba, wanda wannan wasu na kira shi Isra'iliyat ne. Yace yake cewa anna Allah an ana Allah, Allah yana cewa ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai ni, ba wanda ya cancanta abota ma da gaskiya sai ni. Idza raditu baraktu, inna yarda abu kuma sai in sanya albarka a cikin sa. Walaysa li barakati muntaha, kuma albarkata bata da iyaka. Allah ya ce ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abun bauta wanda ya cancanta da abota ma da gaskiya illa ana sai ni. Idza raditu, inna yarda, baraktu, zan yi albarka cikin al'amarin. Walaysa li barakati muntaha, albarkata bata da iyaka. Wa idza ghadibtu la'antu, idan kuma na yi wushi to kuma sai na tsine, sai na nitsata da mutane daga rahamata, shine al-la'na. Yace wa la'nati tablughu as-sabi'a min alwalad. Tsinuwata idan ko na tsine wa mutun to tana isar watan da na bakwai daga tana bin silsila wannan tsinuwar tana bibiyar mutum har ta zo akan ɗansa na bakwai, jikansa na bakwai. Duk da wannan maganar malamai sun tattauna akan ta a jumlar ƙarshe, wala anati tablughu as-sabi'a min al-walad, cewa tsinuwata tana kai wa jikan mutun na bakwai. Wannan maganar ta samu asali daga me yake da suna Wahab dan Munabbih, wanda yake daga cikin malaman Kirista wanda ya musulunta. Da ya musulunta yana sai ci gaba da yin wa'azi, da yake malami ne sai ci gaba da yin wa'azi. To wani lokaci ci gaban sa da wa'azi sai dinga ɗauko wasu ababe wanda suke su Isra'iliyat ne. Kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan Banu Isra'il, yake cewa hadithu an bani Isra'il, ko hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba laifi ku ba da labari akan Banu Isra'il, amma idan zahirin abun da aka ambata ya ci karo da Alqur'ani da Sunna, to sai ayi watsi da shi. Ina batar mun fahimta. Idan abu ya ci karo da Alqur'ani da sunnar manzon Allah, duk da an ba da labarin, sai a ci a wulgar da wannan abun, ba za a yi amfani da shi ba. To wannan Wahab dan Munabbih malami ne a Kirista, sai ya musulunta, sai ya ci gaba da yin wa'azi. To kuma wani lokaci in ya zo shi dan ɗauko wasu tatsinoni a cikin abin da ya faru a Banu Isra'il, wasu gaskiya wasu ƙarya, kuma sai dinga Isra'iliyat ne sai dinga kawo su haka. Shi suka ce wannan maganar gaskiya akwai abun dubi akan ta, sai dai a ce, suka ce sai dai a ce in ma za a yi mata tawili, wala anati tablughu sabi'a min alwaladi, a ce cewa idan na tsine wa mutun, to tsinuwar jikan mutun na bakwai yana jin abun a ransa, ta yadda in aka zo ana ba da labarin kakanka yayi kaza aka tsine masa, sai ya ji abun ba daɗi a ransa. Suka ce in ma za a yi tawili sai dai a fassara ta a haka, amma zahirin Qur'ani ya nuna cewa abunda mutun ya babayin mutun yayi to bai shafar shi yaron, wala taziru waziratu wuzra ukhra, laifin wani bai shafar wani. Yanzu laifin matarka bai shafar ka, laifinka bai shafar na matarka, laifin mamaka bai shafe ka ba, kowa da ji da kansa. Ina fatar laifin kowa daban. To da haka ne ai an samu sahabbai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda mahaifansu kafirai ne, amma kuma suna ciki gaba gaba manyan sahabbai ne. Yanzu ka ribi duk duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani maki kamar Abu Jahal ko? Amma an samu dan Abu Jahal da ya musulunta kuma babban sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Walid dan Khalid dan Walid har kuka yake in yanzu yana karanta zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid, saboda wannan ayoyin kan ubansa aka saukar da ita. Shi sahabin Annabi ne amma babansa kafiri ne. Kaga tsinuwar da aka yi wa babansa bata shahe shi ba. Haka hikima ce ta Allah subhanahu wataala, wato laifin wani baya shafar wani. Wannan maganar to sai mu dangana musu kayan su, kuma in za mu fassara ma sai mu ce to tsinuwar idan aka tsine wa mutum to jikansa na bakwai ma in ya tuna abun zai ji ba daɗi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Malaka wa qad dalla al-aql wan naql wal fitr wat tajarub al-umam ala ikhtilaf ajnasiha wa milaliha wa nihliha ala anna at-taqarrub ila rabbil alamin wa talb mardatihi wal birr wal ihsan ila khalqihi min a'zami al-asbab al-jaliba likulli khair. Wa qad dalla al-aql, haqiqan hankali, al-aql shine hankali, to hankali ya nuna, wan naqal da abin da ma aka cirato daga gun malamai, wal fitr da kuma dabi'a ta dan annabi Adam, wa tajarubul umam da kuma gogewar al'ummomi, ala ikhtilafi ajnasiha akan sassabanin jinsin su, cewa jinsin mutane kaza da kaza da kaza, wa milaliha da kuma addinan su, wa nahliha wa nihaliha da kuma dariqun su, hanyoyin su, duk da sabanin hanyoyi da sabanin addinai da sabanin jinsi da sabanin watan da gogewa da kuma watan abin da aka cirato daga magabata da kuma shi abin da ya shafi hankali, duk sun nuna cewa anna taqarruba ila rabbil alamin, neman kusanci zuwa ga ubangiji talikai, wa talbu mardatihi da kuma neman yarda shi Allah subhanahu wataala, wal birri da kyautatawa, wal ihsani ila khalqihi da kyautatawa bayun shi Allah. Albir shine yin aikin nagarta da kuma kyautatawa bayun Allah subhanahu wataala, min a'zamil asbabil jalibati likulli khairin, na daga cikin mafi manya manyan ababe sababin da suke jayo alkhairi wa dan annabi Adam. A wani wanda hankali ya tabbatar da shi, kuma gogewa ta yau da gobe ta rayuwa ta tabbatar da shi. Sannan kuma addinai, kowane irin addini ba musulunci ba kare, duk wani addini da ka sani a duniya ya tabbatar da cewa neman kusanci da Allah subhanahu wataala yana daga cikin abin da ke sa mutun ya samu alkhairi a rayuwa. Yanzu ka dibi India masu bautar Buddha, a yadda suke taqarrub, kamar kusancin su da ababen bautar, suna ganin daga cikin abin da ke sa mutun ya samu alkhairi a rayuwarsa. Haka a nan duniya a matsayin mu na musulmi, gogewa a rayuwa ya tabbatar da cewa idan mutun ya kasance yana yawaita ayyukan alkhairi, sannan kuma yana kyautatawa bayan Allah subhanahu wataala, to ya kama hanya ta samun watan ta samun alkhairi a rayuwa. Yanzu ka ɗauki misalin azumi da Annabi sallallahu ya sunnanta mana na nafila, irin alkhairin da ke da ƙwace yake cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda yayi azumi ɗaya, wuni ɗaya dan neman yardan Allah, to Allah subhanahu wataala zai nisantar da huskarsa da wutar jahannama tsawon shekara 70. Karbin alkhair, kaga wannan yin azumin na daga cikin abun da ke jawo mutum wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? A nisantar da kai da hutar jahannama tsawon shekara 70 saboda yin azumin wuni ɗaya. Wata rana wanda daga a ƙasar Saudi wani malami ya taba mafalkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan mafalkin mutun yayin mafalkin Annabi to ya gansa da gaske, domin shi dan baya siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan ka ga kace mana kai mafalkin Annabi, sai mu ce to ka siffanta mana ya annabin yake. Akwai buƙatar a samu shama'il muhammadiyya ko a rashin ka san yadda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Da yake malami ne ya san annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mafalkin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa ka je gari kaza, a unguwa kaza, a titi na kaza, ka nemi wane kaza, ka ce masa makauci na ne a aljanna. Wani saƙon da annabi ya basa cewa ka fada ma wane wane kaza wane kaza a wuri kaza yake, cewa shi makoci na ne a aljanna. Da yake ya ga annabi daga ya ga mafarkin annabi da gaske ne ko kuma ya san annabin, sai ya zo wannan garin ya nemi, da ya zo kawai sai ya fara neman ustazan gari. Ya ta nema bai samu ba, ko zo ba san shi ba, ba wanda ya san sa. Ya nema duk wani malami da ya sani, har ya zo ba shi ba ne. Yace to tunda na rasa bari in dubi wanda ba su ba. Sai tambaya cikin ɗan bana bakwai garin, Sai suka ɗauko wani suna na ne ga sai aka ga mai sunan. To wanda dai lokacin ana makaranta sunan shi kenan, amma fa yanzu ga cikakken sunan shi na daban da ake ciki. Dan daba kuma ai masa albishir da aljanna, bari dai in je in gani. Yazo wajen sa ya tar da shi yana kwana kusan azhar ne shi, ko azhar kin ma bai ba. Ya sallama masa, ya ce kai ne wane wane kaza? Yace kware da gaske. Ce na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma na gaya maka cewa kai dan aljanna ne, ai makoci na ne a aljanna. Sai ce mai akar maka Allah, ka yi bacin layi ba ni ba. Eh, baka dogonta da abu da ba. Yace ka aljanna fa ni ko sallama ba ni ko sallama sai na ga dama nake yi. Yace to ba wani aiki da kake na alkhairi? Yace shi dai bai na alkhairi guda ɗaya. Yace nan layin akwai wani makocin mu wanda Allah ya masa rasuwa, ya bar masa ya mutu ya bar matarsa da yara marayu. Matarsa ta fara fitowa tana bara a layi. Yace abun sai ya tsaya min a rai. Sai ya ce mata in har ina raye kun kare bara a duniya. Albashinsa dake ma'aikaci ne, ya ce albashinsa in ya ɗauko albashi sai ya mika mata je ta biya buƙatar da ita diyanta. Shi sai ya je yayi wata buga-bugan dan ya kula da kansa. Sai ya ce an zo wurin, ga abun da kake yi nan. Domin Annabi ya faɗa cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da wanda yake kula da marayi kamar haka muke cikin aljanna. Wannan bawon Allah sai ya juya zai tafi, shi wannan malamin da ya mafalki. Wannan samari sai ya tambaye sa ina zuwa, ya ce yanzu zai je harami ne, zai je Ka'aba. Sai ya ce malam jiranin wuce, sai kama hanya ya tafi. Yazo kawai ya fara tsawafi, tunda ya shiga harami sai ya ji natsuwa ta shigo masa. Yace a Makka yake amma bai taba zuwa aikin, bai taba shiga harami ba. A Makka yake amma bai taba shiga harami ba. Wannan bawon Allah yayi tsawafi, akai salloli da shi, ya ta istighfari, ya nemi Allah gafara. Malam akai da tsawafi sai ta masa muje gida, ce ai shi wallahi ba zai je ko ina ba, yana nan ba zai je ba. Washe gari an yi sallar subahi, sai ya zo yana kiransa da waya, bai same sa ba. Da ya zo inda ya bar sa sai ya tarar da shi kamar ya kwanta yana barci. Da ba da yake masa malam Jabir sai tarar da shi ya rasu, Allah ya masa wafati. Kaga wannan maganar kyautatawa bayin Allah na sanya Allah subhanahu wataala ya tunkudo maka alkhairi. Hakan yin aikin nagarta a rayuwa, aikin da Allah yake so, yana sanya mutun ya samu dacewa da alkhairai a rayuwa. Malace wa adadaha min akbaril asbabil jalibati likulli sharrin. Kishiyar aikin alkhairi da kuma kuntatawa bayin Allah da zaluntar su daga cikin sababban da suke jayo mutun sharri a rayuwa. Kuntatawa bayin Allah, ka kuntatawa dan annabi Adam, yana buɗe ƙofar sharri a dan annabi Adam. Shi yasa annabin Allah ya ja hankalin masu mulki. Annabin Allah yayi addu'a mai girma, ya ce Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alayhi fashaqqa alayhi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci sha'anin al'ummata, wasu daga cikin al'ummata kuma ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mai a rayuwa. Ina ba ta kuma bayanta. Tsanantawa bayan Allah na daga cikin abun da ke sanya mutun ya buɗe makofar kansa ƙofar sharri. In ka je umara kai zalunci, ka je kai umara kai aikin haji, wallahi lada Allah ba zai baka ba. Ka ci kuɗin mutane ka je kai umara, sai dai Allah shara musu lada. Kai ka tashi a tutar babu kawai. Allah ya kare mu. Haka sannan kuma yi saban Allah subhanahu wataala na daga cikin abun da ke buɗe mutum ƙofar shari'a rayuwa. Mun karanta tarihin al-Imam Shafi'i ko alaihi rahmatullahi ta'ala. Wata rana yana zaune a layi, sai wata mata ta biyo, sai iska ya dan kada zananta, sai ya ga wani abu na jikinta. Malam Jabir har da yayi arna duk zubewa tai, gaba da kaf zubewa tai.
Yanzu ina alarmomi an TikTok gaba dai yayi neman karatun sa yana sa, sai ya zo wajen malamin sa ya ce akar makallahu an yanka ta tashi, ni fa duk karatu na fa yau na kasa, na yaki zawwa. Sai ya ce masa akwai abin da kai na sabon Allah, akwai abin da kai na sabon Allah. Yace ka roki Allah gafara, domin ilimi haske ne, kuma Allah baya ba da hasken shi da wanda yake sabon sa. Wannan duniya ce da muke zaka iske malami fa ko malami zai yana shiga kawai rawano ƴan mata a TikTok hada sabkewa yake yi. Wasu kuma ce inna Allaha gafurur rahim, wai Allah ne gafara ne ko ce. Wannan ai shege ce. Allah ya sauke. Wannan an fahimci Qur'ani bai wallahi. Babbar musibar ka san sabo sabo ne kuma ka rungume sa musiba ce. Wallahi akwai malaman da har saksi tura musu ake yi. Da malami yana kallon bulufu. Allah ya sauke. Allah ko kawai sai a ai Allah ya ce ba dan da kuke sabo ba, kuna roƙon Allah gafara, da Allah ya ture ku ya kama sabo. Sai aka ce kai sabon Allah. Sai aka ce kai sabon Allah. Allah ya datar da mu. To malai yake cewa famastujlibat ni'mullahi wastudifat niqma bimithli ta'atihi wa taqarrubu ilayhi. Ba wani abu da yake jayo ni'imar Allah ga dan annabi Adam ya kuma tunkuɗe masa azabar Allah fiye da watan ta'atuhu wa taqarrubu ilayhi, yima Allah da'a da neman kusanci zuwa gare sa. Yima Allah da'a da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala ta hanyar aikata nagartattun ayyuka yana sa mutum Allah subhanahu wataala ya turo masa alkharrai, sannan kuma duk wata azaba da musibar Allah ya kare sa da ita. Idan Allah subhanahu wataala ya soka da alkhairi a rayuwa, to sai Allah ya hore maka yin ayyuka nagartattu, to sai Allah ya baka alkhairin kuma a tunkuɗe maka musiba a rayuwa. Haka idan kaga mutun ya Allah ya taimake sa ya samu wata ibada mai girma yana yi ko, to wannan wata alkhairi ne Allah yake so ta tare da shi. Shi sanya su magabata suna auna imanin su ne ta hanyar yawan ibadarsu, suna yi auna imanin su ne ta hanyar ibadarsu ba ta hanyar surutun su ba. Ibada ake so, ibada. Zaka iske yanzu misali su al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, a duk dare sai ya karanta alqur'ani mai girma, kuma cikin sallah raka'a biyu yake yi. In ya ɗauko nisfi yake ruku ya tashi ka nisfi ya ruku ya sallame duk dare. To yanzu wannan fashi da mashi da Qur'ani tun Ramadan, yanzu rabon wani da ya buɗe Qur'ani ya karanta tun Ramadan, haka ne? Wani baraban shi da ya tashi qiyamul layl, wallahi to da aka cikin kwana 10 ƙarshe ya rabu da ita, kuma sai wata shekara mai zawa in ana rayi. Wani bawan Allah ne ya gayyato limamin garin su gidansa ya zo yayi budin baki da azumi ne. Da azumi ya gayyato limankin gidan garin su ya zo ya budin baki. Aka zo aka ci abinci a gida. To ana cikin wannan hidimar, matar ta dora kudinta a saman tabul a manje, sai venti ya kada ta, sai iskan ya tafi da kuɗin. Sai liman ya tattaro kuɗin, sai ya buɗe Qur'ani, daga gehen akwai Qur'ani sai sanya cikin Qur'ani, sai liki aka ci abinci aka tashi aka watsi. Yanzu da aka watse sai take tambayar mai gida ko bata ga kuɗi, bai ga kuɗin ta ba, ya ce shi bai gani ba. Kuma ba wanda ya zo gidan sai wa? Sai liman. Kawai sai suka ɗauki zargi aka sanya ba ai imamu yayi gaba da kuɗi. Wannan abun ya sa miji sai dan riƙe sa har shekara guda yana kallon sa cewa ya tafi masa da kuɗin sa, kuɗin matarsa. Yanzu shekara ta zo sai mata ta ce ya kamata mu gayyato ne ba, sai ta ba za a gayyato shi ba. Dalili saboda ai ba raga abin da yayi. Sai ta ce masa a'a, alkhairi ne wani yayi kuma ka abin nan ba illa bace. Yanzu an zo sai hira ta ɗauko zancen, sai ce ai kuɗin suna cikin Qur'ani. Sai aka ɗauko Qur'anin, ga Qur'anin aka duba ga kuɗin nan aka kilga su ne, wai shekara ɗaya ba karanta Qur'anin ba. Yanzu Qur'anin ya zama to abun kayan ado kawai, wai bari mu aje saboda tsarewa ko yau ai ba shi ba ne aiki, so ake ka karanta kai tadabburin ayoyin Alqur'ani. To duk wanda ya waye gari ya gaske ya tar da kansa yana wata ibada mai girma, to ya gode ma Allah, Allah ya so shi da alkhairi. Shi ya sanya sahabbai Allah ya tattara musu hanyoyin alkhairi diyawa saboda akwai su da yawaita ibada.
Annabi yake kewaya cikin dare, yana yawo, yana yawo. Sai manzon Allah ya bi gidan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wa arda. Manzon Allah ya je na karanta Qur'ani. Sai manzon Allah ya tsaya ya natsu, sai da aka zo da safe ka, sai manzon Allah ya ce wa ba Musa, jiya na leka ta gidanka, na ji ka kana karanta Qur'ani. Ce laqad utita mizman min mazamir ali Daud. Allah ya baka sauti da daɗin karatu yadda aka baiwa annabin Allah Annabi Dawud. Yace ai manzo Allah ban san kana nan ba, ai da na ƙara tilawa, kana ƙara tilawa. Suna da wannan ƙoƙarin. Abubakar Siddiq da Allah ya kazance su, wai tu'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, sai inna ma nut'imukum liwajhi Allah. Su duk abin da ake dan neman yardan Allah ne ake. Allah subhanahu wa ta'ala kire da mu. Ayati famastujlibat ni'mullahi wastudifa niqmuhu bimithli ta'atihi wat taqarrub ilayhi. Dan annabi Adam, Allah bai taba jayo masa ba, tunkudo masa wata ni'ima, sannan kuma a tunkuɗe masa wata azaba fiye da mutun ya rungumi yi wa Allah da'a da neman yardan Allah subhanahu wataala, wal ihsani ila khalqihi, da kuma kyautatawa bayun Allah subhanahu wataala. Kyautatawa bayun Allah na sa Allah ya yarda dan annabi Adam. Ga hadisi ingantacce, wata mata karuwa ta shiga aljanna, karuwa ta shiga, ba ta da sana'a ta wuce karuwanci, amma manzala ce ta shiga aljanna. Dalili, saboda ta biyo daga kare a gehen rijiya, yana lasar ƙasar riji, bakin rijiyar, ma'ana yana jin kishirwa. Ta hida takalminta, kohotan takalminta, ta shiga cikin rijiyar, ta ɗauko masa ruwan ta basa ya sha. Dalilin wannan abun Allah ya sanya ta aljanna. Dalilin wannan kawai, ta shayar da kare, kai dabba fa ba mutum ba, dabba ba mutum ba, da wannan dalilin Allah ya bata aljanna. Ga matar da kuma manzon Allah ya ce ta shiga jahannama dalilin mage Musa, saboda Musa ta tsare Musa, bata bata abinci ba har ta mutu, Allah ya yi wuta da ita. To yana da wanda zai aje dan annabi Adam, kana kuntata masa, kana wulakantar da shi, kana ganin sa ba kowa ba, bai da wata kima daraja. Sai wanda kake ganin ba kowa ba ne a wajen Allah shine wani abu. Haka ne ko? Wanda kake ganin ba kowa ba ne a rayuwa, sai zamanto a wajen Allah shine wani abu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malaka wa qad rattaba subhanahu wa ta'ala subhanahu al-husul husul al-khairat fi ad-dunya wal akhirah wa husul ash-shurur fi ad-dunya wal akhirah fi kitabihi al-a'mal. Allah subhanahu wataala ya gina samun alkhairai a cikin wannan rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta lahira, da kuma samun waton ya gina samun sharri a duniya da alkiyama a cikin littafin, a cewa aiki ke jaye wannan. Ma'ana ayyukan mutum shi ke sa ya samu alkhairi ko ya samu sharri. Yin aiki, Allah ya bayyana a Qur'ani cewa aikinka an gina samun alkhairi da samun mi da yin aikinka. Yin aikinka shi ke sa ka samu alkhairi a rayuwa. Haka yin aikinka shi ke sa mutum ya samu sharri a rayuwa. Yanzu duk wanda ya shiga aljanna, ganin daman Allah ne tare da aikin da ya aikata nagartattu a duniya. Duk wanda shiga wuta, mummunan aikinsa shine kasa wuta. Ina fatar ku fahimta. Kamar da kasancewa samun dan da baya yiwa dole sai mutun yayi aure ya kusanci iyalinsa ko? Haka samun alkhairi a rayuwa dole sai kai aiki. Idan ka san ba ta yiwa ka zauna ɗakin matarka kace kuɗi su zo baka yi to ka tai kasuwa ba, to haka shi ma alkhairin baya samuwa sai kai aiki. Idan kai aiki zaka samu. Idan mutun yayi aiki na alkhairi sai alkhairin ya zo masa. Idan mutun ya ga da sharrin kuma, wato sai sharri ya amku a kansa. Ina fatar mun fahimta. Sharri yana jayo sabon Allah, yana jayo sharri a rayuwa. Allah ya kare mu. Yawaita sabon Allah yana kawo sharri a rayuwar dan annabi Adam. Idan mutun ya zamanto mai yawaita sabo ko, to baya rabuwa da ganin musibu. Larabawa suke cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to zai haɗu da abin da baya so a rayuwa. To duniya da alkiyama alkhairanta gaba ɗaya sun tattara ne akan aiki. Idan kana son ka samu duniya sai ka yi aiki. Idan kana son ka samu lahira sai Sai kai aiki. Sannan kuma haka shi kansa sharri yana zo wa dan annabi Adam ne ta dalilin abin da yake aikatawa. Ina ba da mun fahimta. Yanzu misali, duk wanda ka zo ka gaska ka tarar da shi a prison civil, gidan kwaso, ko kan manzo aka kai shi? Na'am, kan banza na sa kai mutum? Aikin da ya aikata ne ya cancanci a kai sa wannan wurin ko? Yanzu duk wanda aka yi wa bulala 100 ta yin zina, kawai kan banza za a yi bulala 100? Yin zina shike jayo a mutum bulala 100. Ashe kaga aikin dan annabi Adam, alkhairi ko sharri, to shine ke tabbatar da shi. Idan ka zamanto mai yawata alkhairi, zaka dinga ganin alkhairi a rayuwarka. Idan ka zamanto kana aikata sharri, to kuma ka dinga haɗuwa da sharri ne, sai ka haɗu da Allah subhanahu wataala. Allah ka taimake mu akan yin aikata ayyuka na alkhairi. Mala yake cewa tartibul jazai ala sharti. Allah subhanahu wataala ya jeranta, ya gina sakamako akan sharadi. In kai kaza, ga hukun abin da zaka samu, ko idan mutun yayi kaza, ga abin da zai samu. Duka an riga an yi bayani. In mutun yayi imani da Allah, to ga abin da zai samu, ko ba haka Allah ce ba? Man amila salihan min dhakarin aw untha satami wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Duk wanda yayi imani da Allah a cikin maza da mata, yana kuma mai imani, yayi aiki nagari, kuma yana mai imani ga Allah, Allah ce mu kuma su Allah za mu rayar da shi rayuwa nagartacciya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Idan kai zamanto mai imani, cikakken imani wa Allah, kuma ka biye wa imanin da Allah da ayyuka nagartattu, to sai Allah subhanahu wataala ya rayar da kai rayuwa mai daɗi. Sai kaga abin da Allah ya baka na duniya, ka wadatu da abin da Allah ya baka, baka buƙatar komai daga kowa, ga Allah kake da buƙata. Kuma sai a ganka ma, a ganka ana ganin ka kawai kai baka da amana, ganin ka me shi hayatan tayyiba kenan. Amma idan mutun ya kauda kai game da Allah subhanahu wataala, to Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai game da ambatona, Allah ya ce yana da rayuwa ta kunci. Sai gashi ya tara dukiya da duniyar gaba ɗaya, amma babu natsuwa tare da shi. Wai ku kusa akwai mai kuɗin da wallahi kwanan da yake yi a wuni gaba ɗaya bai wuce kwanan awa 3 gaba ɗaya tashi. Akwai wanda gaba ɗaya kwanan sa bai wuce awa 3. Allah ya bashi duniya, duk abin da yake da shi ake ba dan annabi Adam, Allah ya bashi. Ga manya manyan manyan gidaje ya gina har bai san adadin su ba, ga jibgajigan motoci, ga kuɗi a banki, ga kuɗi a gida. Amma in ya zo barci kwanciya, kakin ya kwanta barcin ma baya doka sai ya sha ƙwaya, sai an yi allura kwana yake kwana. Akwai wanda shi yanzu shi da kai ne ke maka sai ta ya kwanta. In ya kwanta kuma kawai can bayan awa 1 2 kaga ya zabura. Kuma zabura fa ba dan yake kiyamul lail ba ne fa, cikin bargaba yake da tsoro. Da Allah wannan akwai natsuwa a ciki? Amma ka dibi wanda ya riƙe Allah subhanahu wataala, sai kawai ya zo kamar wasa, ya kwanta yayi barcin sa, ya natsu cikin lafi, cikin normal. Shi yasa wani bawon Allah yake cewa da masu mulki sun san irin jin daɗin da muke da shi a rayuwa, to saboda tsabar zalunci da su yi ƙoƙarin su amshi wannan abu. Ka zo gidanka baka fargaba wani shirgiro maka gida ya danya. Amma yanzu duk wani mai kuɗin da ya tara kuɗi suka wuce miliyan 100, to tunanin yake in ya kwanta za a iya duro masa a taushe sa. Aka ko ba gaba ne? Na'am, ba gaba ne. Amma gai ba ya kai kwanan ka normal, har da min shari, har da mafalki ko kaga ga kanan ka je Dubai, ka yi Saudiya, kana ta labbaik Allahumma labbaik, da gara ga sai a shiga ba ta kake kwance. Sai za wani yake cewa sa'adati fi sadri, ya ce jin daɗi na yana a zuciyata, ba wanda ya sai ƙwace min wannan abun. To idan Allah subhanahu wataala, shi Allah ya jeranta, ya gina ayyuka akan sharuɗa, in kai kaza ga abin da zaka samu, duk wanda yake kaza ga abin da zai samu na rayuwa. Da haka idan kai imani da Allah, ka aikata nagartaccen aiki, sai Allah ya rayar da kai rayuwa nagartacciya, sai ka ta jin daɗin ka a rayuwa. Abinda Allah ya baka ka wadata, kuma baka damuwa da kowa, kuma duk abin da ake kai kawai dai abin rayuwarka dai Allah ya tsare ka. Amma wanda ya kuma ya juye daga abin nasa, rayuwarsa ta zamanto aikin sharri ne, To kuma sai Allah ya sanya masa kunci. Sai kaga gashi nan shina cikin wadata amma kuma firgici shiki, firgici shiki kamar an fike kaza kawai, bai da natsuwa, kamar an tsoma kaza cikin ruwan zafi, babu ta natsuwa ta da shi. Kaga shi birja birja kuma, amma ya tara ya ga maka shine wa kace yanzu wannan shine wani, babu natsuwa. Dalilin kuma an kauda kai game da mi ambatan Allah subhanahu wataala. Malai yake cewa wal ma'lul ala al illa, sannan kuma an sanya al ma'lul akan illar abu. Ma'lul shine dalilin abu, illar abu ce ke kawo kaza. Yanzu misali, shakar kura yana jayo mi, yana jayo mura ko? Kaga idan ka kuskura ka shaka kura, to in ba Allah ya tsare ka ba sai kai. Kaga wannan al-ma'lul kenan. Ita mura tana zuwa ta dalilin mi, ta kura, ko kuma ka sha ruwan sai, ko kuma ka sha fanka sai maka yawa. Kamar da ka san yawan atishewa yana zawa in ka shiga wallahi ɗan tanka, haka suka ta atishewa, an samu al-ma'lul, sai illa ta zo, illa ce ta zo sai aka samu ma'lul. Idan aka samu illa sai a samu al-ma'lul. Idan illar abun ta zo sai a samu al-ma'lul. Wal musabbab ala sababi, haka kuma idan aka samu sababi to sai musabbab ya zo. Idan aka samu yanzu misali, da ganganci ne ka zo stop ka wuce ko, daga cikin sababin yawaita accident shine mi, wuce wannan abun faron da aka sa naka tsaya. Kaga sababin misali, idan mutun ya zo a hurin da ya kamata ya tsaya sai ya ki tsayawa, sai ya san stop, in aka buge shi waye jayo? Kaga dalilin rishin tsayawarsa a wannan wurin da aka ce ya tsaya shine sababin kawo masa accident. Kina ba dar mafahimta wannan shine al-musabbab ala sabab. Wa hadha fil qur'ani yazidu ala alf mawdi'. Malaci irin wannan karatun cewa in kai kaza zaka samu kaza ko kaza zai biyo baya, a cikin alqur'ani sun yi huri dubu da Allah ya zancen sa. A cikin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa da a ce huri 100 ne haka da za mu iya zuwa muku su baki ɗaya, amma ya ce huri 1000 da suke bayanin cewa in kai kaza zaka samu kaza. Akwai lokacin mallam Jabir? Matsa daidai nan jayyid. To a nan ya kamata mu kwana kenan ko? Eh, in Allah subhanahu wataala ya kaddara wani sati sai mu dora akan malam zai ka mana misallai ta cewa yin kaza shike sa mutun ya samu kaza. Idan muka kawo misallai ko yadda muka kawo misallai yanzu misali, daga cikin abunda ke yawaita haifar da ciwon ciki da mata, in ga doka yawancin tanka da zaki yana kawo ciwon ciki a mace da mace. Ciwon cin tanka da kuma shan zaki yana haifar da, kaga al'illa ce, ana samun illar samun ciwon ciki ne ta hanyar mi, ta hanyar ta yi amfani shi. Daga san zafi yana shiga mutum ne ta rashin yawan cin abinci ko? Illa ce, ai rashin cin abinci illa ce, kuma naqas ne da mutum. A ce mutum bai cin abinci naqas ne tare da shi, ba kamala bace. Amma ga Allah subhanahu wataala sifatul kamal ce, shi baya buƙatar abinci. Amma ga dan annabi Adam naqasu ne, ya ga cewa na bai cin abinci. Ai yanzu idan mutum kaga bai ma cin abinci sai ya dinga neman masu maganin zahi, saboda akwai illa tare da shi. Yanzu yana neman ya magance wannan illar ko yana busan ya samu appetite ko. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malam zai kawo mana misalai tunda ya ce sun fi huri dubu a hurare da Allah ya bayar cewa in kai kaza zaka samu kaza, in kai kaza zaka samu kaza, in kai kaza zaka samu kaza. To kuma wani sati in Allah ya yarda za mu dora akan wannan zancen da malam yayi. Abinda mun ka faɗa daidai zaman to gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladasa. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wataala akan ni'imominsa da ya mana masu girma. Babban ni'ima da Allah ya mana wanda ba ma iya ba abun nan kinta shine kasancewar musulmi, kuma kai musulmi ma ahlus sunna, kuma ɗaliban ilimi. Ba wani alkhairi da wuce a rayuwa da zaka tsitsi kanka fagen karatu. Idan ka samu kanka a fagen da ake karatu, to ka gode wa Allah subhanahu wataala. A lokacin da tsararka abokananka suna can suna shan holiya, ana can ana rayuwa da ba ta da tabbaci, mutuwan nan ko yau ko gobe, to kai kuma kawaye gari kanka kana zuwa karatu, To wallahi ka wa Allah godiya kuma ka taya su da addu'a. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.